Da'iman abin yabo ne, da'iman abin yabo ne. Kar ka je gaban Allah ka ce baka san wannan ka'idar ba. Kar ka tafi lahira ka ce ai kai baka san wannan ka'ida da aka ajiye a gaban shugaba ba. Abin yabo ne fi zahir wal baɗi. Allah bai nufi tsarin nizamin kaunu ya shiru a cikin sakan ɗaya ba da sunan manzon Allah ba. Haka wani daga cikin auliya'u ya faɗa, yace yana daga kususiyar annabi wacce take shi a gurinsa, yace ita ce kan gaba, shine ba a yin wani yanayin lokaci komai ƙanƙantar lokacin sunan annabi bai fito ba. Idan duk mun yi bacci, to Allah yana ambatansa, Allah yana masa salati, mala'iku suna yi, salihan bayi suna yi, mumunai suna yi, kullum a haka ake. To saboda haka irin kalman nan da Alƙali Iyad yake faɗa a cikin Ashafa, duk wanda Allah ya rubuta wani rabo na arziki a tare da shi, to za ka ga ya yi abu biyu. Za ka ga farko ya yi imani da annabi, za ka ga ya ƙarfafa annabi, za ka ga kuma ya taimaki annabi. Wannan ukun, in dai Allah ya rubuta ma babban rabo, billahi lazi sai an ga ukun na tare da kai. Na farko, imani da shi, ka yadda da shi. Abubuwan da imani da annabi yake nema a ga duk sun tattara a gare ka, su zo su kewaye ka, kuma ka ɗabbaƙa su. Sannan kuma sai ka ƙarfafe shi, ka ƙarfafa annabi. Me ya ƙarfafa shi? Ka ƙarfafa addininsa, ta'alim da manzo Allah ya zo da su a ga sun lulluɓe ka. Sannan kuma ka taimaki annabi, ka taimaki shugaba, ya zama lamarinka kaf, gabanka da bayanka sai shi. Sannan Alƙali Iyad ya ce duk mutumin da Allah ya rubuta tsiyacewa ta dole a tare da shi, sai ya ce sai kaga ya kauce wa annabi, sai ya ƙi yadda da abin da annabi ya zo da shi.